Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labarun ƙasashenmu na musamman ma da cewa Papa Roma da ya ziyara na Afirka da yake yi, risala da ya aiko daga Algeria, sannan kuma daga Cameroon, sannan kuma matsalar ruwa a Zinder, da cewa wai shahararren ɗan gwagwarmayan Afirka nan ɗan asalin ƙasar Benin Kemi Seba, wai ana zancen an kama shi, da sauran labarun ƙasashenmu. Farko dai labari daga cikin gida, daga Damagaram Zinder, cikin matsalan ruwa da take faruwa a Zinder na shekara da shekaru. Mu duka da muka tashi a Zinder mun wahala da matsalan ruwa, kuma abu ne wanda har yanzu ya ƙi ci ya ƙi karewa, duk da cewa jihar Zinder jiha ce mai ruwa, wai ba babu ruwa bane a Zinder, akwai ruwa a Zinder, amma kullum ana wahala. Mun gani hutawa da gwamnan jiha ya yi tare ma har muka gani da kamawar Sultan na Zinder, Sarki Abubakar Sanda, na za su riƙa ba da ruwa kyauta a angoyi wanda sosai matsalar ruwan nan ya same su, don a rage ma 'yan gari wahala. Amma cikin bayanin da gwamnan jiha ya yi, akwai abu mai muhimmanci wanda ya kamata mu lura, mu fahimta kuma mu sani. Shine daga bakin shi, shi gwamnan jiha ya ce a umarnin da shugaban ƙasa ya ba da, kuma a shawarwari ko kuma a kukan 'yan ƙasan da shugaban ƙasa General Tchiani ya saurara lokacin da ya ziyaran shi a cikin duka Niger, kuma da ya isa Zinder, ya ce kukan 'yan ƙasa na farko shine matsalar ruwa. General Tchiani ya ba da umarni a je a sa projet, a fara aiki da a cimma matsalar ruwa a Zinder da Mirriah da kuma ƙauyukan da suke kusan su. Wannan aikin, daga bakin gwamnan jihar Zinder, ya ce nan da wasu 'yan kwanaki aikin nan zai fara. Mun gani sati da ya wuce, idan ba manta ba, sati da ya wuce gwamnan jiha tare da DJ King Niger Dezo sun sa hannu na cewa za a ware wannan projen, a ƙara jayo ruwa isassu, a ƙara reservoir isassu wadda za ta ba Zinder da Mirriah da ƙauyukan da kusan su ruwa. Kullum ni ina cewa matsalan Zinder mu cikinta muka tashi kuma mun gani matsalan Zinder na ruwa ba matsalan rashin ruwa ba ne, matsalan so a yi aiki ne. Hukumominmu da suke zuwa suna ta wucewa da yawa, matsalan ruwan Zinder sun maida shi matsala ne politique. Ba a ga dama ba a yi résoudre shi, ba a ga dama ba a samo solution, ba a ga dama ba a samo ma 'yan Nijar ruwa. Sai ya zamanto ko ma menene cikin niyyar 'yan siyasan mu ko 'yan Damagaramkin namu na Zinder ko kuma wasu 'yan siyasan da suke zuwa suna samun ministori ko shugaban ƙasa ko député, babu wanda ya tashi da gaske ya nemi matsalar ruwa, sai kullum suke aiki na propaganda su na politique. A gaskiyance aiki, in an sa niyya kuma in an ɗauki matakai na kirki, za a cimma matsalar ruwa a Zinder, wai amma Nijar gaba ɗayanta duka. A 2026 muke. Hukumomin mu kullum muna cewa a Nijar, a cikin duka duniya mun yi ƙasan da muke da reservoir na ruwa, amma gashi nan garuruwa da yawa a cikin Nijar ana nan ana wahalar ruwa. In akwai niyya, in akwai niyya, ku ce mini mahaukaci. In akwai niyya, daga ruwan Isa da yake Niamey ana iya jayo shi a kai shi Zinder, kuma a hanyar da zai bi a ba garuruwa ya bi duka inda zai bi, ya zamanto an yi wata ƴar ƙaramar canal wanda za ta riƙa ba da ruwa ta isa har abun. Za ku ce mini ya ne nake wannan haukan. Idan an ja man petrol daga Agadem an kai shi har Benin, to za a iya kuma jayo ruwa daga Isa a kai shi har Zinder. Wannan c'est très simple, ba wani abu ba ne na gardama. Amma abu ɗaya, in akwai niyyan, in ana so da gaske a samu matsalan anan da yau initiative king da General Tchiani ya ba da umarni shine na cewa a wajejen Zinder da Mirriah za a ƙara jayo ruwa daga kusasan wurin, ba wai daga Isa ba, daga kusasan wurin da a yi isassun wuri wanda zai riƙa ba Zinder da Mirriah da ƙauyukan su ruwa. Da fatan za a zan mu gani gaskiya an fara wannan projet nan da 'yan kwanakin kamar yadda shi gwamnan jiha ya ce, kuma da fatan amma zan mu gani matsalar ruwa ta zo ƙarshe a Damagaram, Zinder da ƙauyukan ta duka. Kuma nan kira ga 'yan ƙasa masu hannu da shuni, 'yan Zinder, 'yan kasuwa ko kuma 'yan Zinder da suke ƙasashen waje, ku samu hanyoyi yanda za ku riƙa yin forage, ku taimaka ma anguwoyinku, ku taimaka ma ƙauyukanku. Ba kowane abu ne za a ce sai hukuma za ta yi. Daga Zinder kuma sai mu ƙetara Nigeria, da abin alfahari kuma na Aliko Dangote da ya zamanto cikin mutanen da suka yi ta'asiri a cikin duka duniya. Shi wannan ba sabon abu ba ne ga Dangote a gan shi a cikin mutane da ake hidawa na kowane shekara daga shahararren jarida da ake kiranta Times, na cewa yana cikin mutane 100 a cikin duka duniya wanda suka fi ta'asiri. Wannan abu ne da ya kamata mu duka 'yan Afirka mu jiya ma Dangote daɗi, mu jiya ma iyalan shi da maƙarraban shi, mu jiya ma Najeriya daɗi, Najeriya ma ta yi alfahari da Dangote na cewa a duniya dai Duk da wasu abubuwa da ake nema a kawo a ɓata sunan Najeriya, Dangote yana cikin mutane wanda kullum suke ɗaga sunan Najeriya bisa, suke ɗaga sunan Afirka bisa. Muke mushi fatan alheri, muke mushi barka, kuma muke fatan Afirka mu ƙara ganin ire-iren wa'annan mutanen wanda kullum suna ɗaga sunayen Afirka. Ba mu ce kowane mutum perfect ne ba, amma dai akwai zahiri wanda su ne mutane wanda yau fuskan Afirka Dangote yana cikin ta. Kenan barka ga Dangote da kamfanin shi da ma'aikatan shi da iyalan shi da ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Daga Dangote sai zancen cewa shahararren ɗan gwagwarmayan Afirka da ake kira Kemi Seba, rahotanni sun hito na cewa an kama shi a ƙasar South Africa, Afirka ta Kudu. Wasu rahotanni suka ce tare da amma izini wanda Benin ce ta hiddo tun lokacin Patrice Talon, wai ba da yanzu sabon shugabansu ba, tun lokacin da aka yi yunƙurin juyin mulkin nan da ya hito ya wasu magana, suka sa mishi mandat d'arrêt, suka ba da umarni na cewa suna so a kama musu shi. Yanzu ana zancen cewa an kama shi a South Africa. Abu ne wannan wanda ya shahi Niger direct, tunda Kemi Seba a yau, a dai sanin da na yi, yana yawo ne da passeport diplomatique na Niger. Kenan da izinin Niger ne yanzu yake zarganiyan shi, tunda ƙasar Faransa da yake da nationality an amshe mishi. Abu ne wanda ya shahe mu, da fatan Niger za ta shiga, tunda kamar wajibinmu ne mu na 'yan ƙasa, tunda mu ne muka ɗauki nauyin mu kare shi da muka bashi fasfor kuma muka ɗauke shi ma'aikatanmu. Kenan wajibin hukumar mu ne na Niger su bibiyi hukumar South Africa idan da gaske ne na cewa su gani a na menene za a kama mutum da passeport diplomatique. In dai da passeport diplomatique ne yayi tafiya, in kuma da passeport kin shi ne na Benin yayi tafiya, wannan abu ne ya shahe shi. Amma inda passeport diplomatique ne na Niger yayi tafiya, kenan wajibin 'yan Niger ne hukuma ta tuntuɓi hukumar South Africa mu gani a na menene aka kama mutum da passeport diplomatique, wanda a ƙa'idan duniya ba a kama mutum mai yawo da passeport diplomatique, yana da kariya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, kariya diplomatique. Haka kuma cikin bunƙasa arziki, kullum muna kuka na cewa Niger kinmu yana da kyau a yi industrializing ƙasa, a buɗe kamfanonuka, tunda buɗe kamfanonuka a cikin ƙasa su ne bunƙasa arziki mai jimrewa, mai jimawa. Sai muka gani a region kin Dosso, a garin Junju, kayayyaki sun zo wanda za a buɗe kamfanin yin sukari a garin Junju a region kin Dosso. Abu ne wannan mai matuƙar muhimmanci. Ni nan gaskiya abu ne wanda ya kamata mu jayo kan sarakai, ko manyan sarakai ko kuma sarakan wasu da ake considering su ƙananan ƙauyuka. Sarkin Junju, tun da aka yi wannan refondation kin, wallahi ya zama ɗan gwagwarmayan ƙasa. Ko ma da menene menene ake kucece kucece, zaka ga kullum shi ta kan shi yake, ta garin shi yake. Mun gani kwanakin baya da kamfanin Ridi Niger suka je suka buɗe wuri inda za a riƙa sissiƙan shinkafa da nomanta a wajejen wurin. Mun gani da ya tahi gonaki da yawa da yake da kuma da na mutane da aka kama suna yin harkan grand irrigation, noma sosai ana yi. Mun gani yanzu gashi nan ya tashi ya yi tsaye, har investisseurs sun zo, za a yi kamfanin yin sukari a garin shi. Wallahi wannan misali ne da ya kamata duka sarakai su ɗauka na cewa wai ba komai ba ne za a ce sai préfet ko maire ko AD ko kuma 'yan boko za su yi. Sarakai, kuna iya tashi da hanyoyinku da influence kinku ku kirawo mutane masu hannu da shuni don su zo su bunƙasa arziki. Kuma wani bin mu 'yan Nijar da al'adunmu naturel, za ku gani wasu sun ma ba sarakai amma girmamawa, tunda abu ne sun san da cewa sarki ba wani ɗan siyasa ba ne, normalement ba zaɓen shi aka yi ba, ba komai ba. Sarki mutum ne wanda amma ya gadi abun, kuma ƙauyen shi ko garin shi zai kama a gyara. Abun alfahari ne mu gani yanzu za a je a buɗe kamfanin yin sukari wanda alal aƙalla zai sama ma mutane 300 aiki, sannan kuma zai kama ma duka masu noman rake a wajejen nan, tunda da raken su ne za a riƙa yi sukari, har za a riƙa yin wasu jus da ma sauran abubuwa da yawa. To masha Allah, da fatan wannan kamfani zai tashi ya zamanto kuma kamfani ne leader wurin samun sukarin ko jus kin daban-daban da za a samu a cikin Nijar da ma Amurka aikawa su region. Kuma da fatan zan mu gani irin kamfanunnuka na komi da komi daban-daban a cikin ƙasar mu Nijar, tun da gaskiya industrialisation kin ƙasa ita ce développement durable, ita ce ci gaba da bunƙasa arziki mai jimurewa, kuma ita ce mai riƙe ƙasa. Daga Paparoma da ziyara da ya yi a Algeria, kuma mun gani bayan Algeria ya sauka a Cameroon cikin ziyara da yake a Afirka ta tsawon kusan kwana 11. Daga Algeria, risalan da ya aika ma duniya gaba ɗaya shine ya ce lokaci ne da ya kamata a kawo zaman lafiya.
Kuma yawanci propaganda nan da 'yan siyasa suke yin ta da sunan addinin Kiristoci suna ba mutane tsoro. Paparoma ya ce yanzu lokaci ne ya kamata na cewa duniya ta ɗan rage tsoro da take ma addinin Musulunci, tunda abin da aka koya ma duniya gaba ɗaya ga 'yan siyasan Turai shine na cewa yawancin ta'addanci da sauransu ana yi ne da sunan Islama. Abin da shi kuma Paparoma, shine kuma babban jagoran Kiristocin Catholic na duka duniya, ya hito ya gaya musu gaskiya, ya ce lokaci ne da ya kamata a daina wannan tsorace-tsoracen. Daga ƙasar Cameroon sai ya yi kuma magana, ya ce a gaban shi shugaban ƙasar Cameroon kin Paul Biya da matar shi da manyan ma'aikatansu, su san yadda suka maganci corruption. Corruption kaman amma cin hanci ko kuma me ma ne zan ce, lalacewan dai tafiya na musamman ma Cameroon, a ce Paul Biya shekara kusan 47 yana mulki. In kaga kuma mamban shi na parliament Cameroon da corruption dai ƙasa ce wanda an san da wannan mugun abun. Ya ce yana kiran hukumar Cameroon da ta yi maganin corruption. Paparoma ya hito da risala mai kyau, yana nuna ma duka duniya na cewa addini daban-daban, kowa da nashi, kowa da abun da ya girma ya koya, amma bai kamata a zo a riƙa yaƙi ba da sunan addini. Kuma a addininmu mun san da cewa alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mu zamana lafiya da mutane, in dai ba wai sun zo sun kawo mana yaƙi ba ko kuma sun tashi suna yin zalunci a duniya. Paparoma gashi nan, jagoran addinin Catholic, ya hito shi ma ya ce a zo a zamana lafiya. Har wani foto da kuke gani wannan da ya ɗauke shi a ƙasar Algeria, wanda ya tafi ne cikin babban masallacin Algeria, ya zo tare da imam na masallacin, suka zamna a wurin, amma ga sunan suka kuma yi hoto a daidai wurin mumbarin liman ke masallacin. Risalan da ta nuna ma duniya na cewa muna iya zama cikin lafiya ba tare da mun je muna kashe juna ba. Ƙarshen labaranmu na yau kenan, insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.